Assalamu alaikum. A ci gaba da training ɗinmu, za mu ci gaba da gabatar da Pixel Lab. So za mu yi amfani da wannan button ɗin na plus button kamar yadda kuke ganin kifiya ta gashi nan ta yi sama ta je kan wannan button plus ɗin. So nan wajen da za mu yi adding text ne, mun san shi. Nan wajen da za mu sa date ne na yau kuma na ranar da muke yin wannan graphic design ɗin. Nan wajen da za mu saka sticker ne. Nan wajen da abubuwa mafi muhimmanci guda biyu, wannan shapes da kuma from gallery ɗin. So idan kana so ka yi adding text a shape, za ka danna shi ne sai ka yi align ɗinsa, ka saita shi daidai yadda kake so. Idan kuma text ɗin da kake so ka ɗauko ba wannan ba ne, so ga wani wajen da kuke gani a kifiya ta hau kai, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka ɗauko abin da kake so ka ɗauko. Misali, muna so mu ɗauko circle ne, to sai mu ɗauko circle, ko kuma muna so mu ɗauko triangle ne, sai mu ɗauko shi, ko kuma duk wani size da muke so mu ɗauko. So za mu taɓa shi ne, za mu taɓa wannan waje ne kawai, sai mu ɗauko abin da muke so muyi amfani da shi. So a taƙaice dai wannan shine yadda ake ɗaukowa shapes. In kai ƙasa akwai gurbin da za ka rage mai opacity kamar yadda muke gani. Za ku ga ya tafi gabaki ɗaya, amma bari in ɗauko na circle dai so that sai mu ga yanayin yadda yake aiki. Misali za mu rage mar color opacity, kun ga opacity ɗinsa ya tafi kenan. So nan color ɗin misali circle ɗin ne, bari mu ɗan dawo da opacity ɗin kamar haka. So sai mu zaɓi color ɗin da muke so circle ɗin ya hau. To wannan shine. Idan kuma muka cire opacity ɗin, shi ma akwai wani functionality da yake da shi. So bari mun cire opacity ɗin. So ga wani waje da aka ga stroke width. So idan muka danna, za mu ga wani circle yana fitowa ta sama. To wannan shi ake kira da stroke. Kana so ka sa wani abu a tsakiya ko logo ko kuma wani abu dai. So wannan shine da ake samun stroke. Shi ma ana iya rage mar opacity ɗinsa kamar yadda muka rage opacity na sama. Sannan za ka iya zaɓan color ɗin shi wannan stroke ɗin. Ka zaɓa mai color wanda kake so da yanayin style ɗin da kake so ya kasance. Duka dai idan kana so ka danna ka ɗan rage mai abun nan ne radius ɗinsa, kun ga ya blur. Idan haka dai gashi nan duka sai muna ɗan gwadawa sannan za mu gane abun daga baya, ba duka za mu yi ba. So wannan dai shine yadda ake amfani da circle ɗin. Wanda daga baya in sha Allah zan yi bayani full akan yadda ake amfani da duk wani functionality na shi wannan abun nan ɗin. Sai kuma abu na gaba. Wannan idan mutum ya gama aikinsa yana so yayi saving, zai zo nan zai danna saving, sai ya danna nan wajen ya kai shi ultra, sai ya danna save to gallery, shi kenan. Ko kuma idan yana so ya dawo ya ƙara aikin, sai ya saving ɗinsa a project, sai ya saka sunan project ɗin, shi kenan yayi saving. It's okay. Sai kuma abu na gaba, wannan wajen share ne. Na san yadda kun san yadda za ku yi amfani da shi. Nan wajen quotation ne, wani abu kake so ka ɗauko ka yi quote. So wannan dai shine a taƙaice. Sai kuma nan wajen wannan menu ɗin hamburger ɗin. So gashi nan wannan in kana so ka yi using image from gallery ne, za ka danna nan. Idan ka danna, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi. Let's say wannan hoton. Za mu ɗauko shi mu danna OK. Kun ga ya cike mana screen. So akwai hanyoyi da dama da ake yin irin wannan wanda duka za mu nuna a cikin wannan abun nan in sha Allahu. A cikin wannan training ɗin. So kamar yadda muke gani a nan, idan muna so ya zama full screen ne, kun ga mun ga abun nan full screen, ko kuma nan ya kasance use image from camera ko export size. Wannan duka abu ne na wannan wajen wanda in sha Allah shi ma zan yi bayani a kansa. Sai nan ka yi exporting na image size. Wato bari dai muyi amfani da wannan ɓangaren, shine zai ɗan fi mana sauƙi. Idan nan muna so wannan wajen ya kasance color ne, za mu danna wannan waje sai mu zaɓi color ɗin da muke so background ɗin namu ya zama. Kun ga Background ɗin namu ya zama wannan colour ɗin. Kuma ba wannan muke so ba, sai mu ƙara dannawa, sai mu canja. Ya danganta da dai duk kalar da muke so, sai muyi danna OK. Idan gradient muke so, za mu danna, sai mu zaɓi gradient colour ɗin, sai muyi OK. Nan kuma idan muna so bayan ya kasance transparent ba komai, za mu danna transparent. Kun ga iya rubutun ne. Nan kuma idan muna so mu ɗauki image size ne, to wannan abu ne mai muhimmanci, ya kamata mu mai da hankali a kansa. Za mu danna shi. Nan za mu ɗauko width, a faɗi kenan, tsayin faɗin hoton ko kuma tsayin faɗin design ɗinmu. Duka wanda zai baka designing a graphic design zai ce ma ina son faɗin ya kasance tsayi kaza ko ƙafa kaza ko kuma tsayi kaza, faɗi kaza. To duka wannan aikin naka ne, kai za ka je ka yi. So idan misali ya baka aiki, zai ce ma size kaza yake so. Misali yace ina son faɗin aiki kamar na A4 ne. So abin da za ka yi mafi sauƙi shine za ka shiga kan browser ɗinka ko Chrome ɗinka ko kuma duk wata browser da kake amfani da ita. Za ka yi haka, sai ka ce A4 size in pixels. Kun ga? So idan ka danna wannan, zai ce maka ga size na A4 nan in pixel. Ka ga height kenan 2480, 2480. Sai ka yi haka, sai ka koma ko kuma ka danna wannan A4 size in inches. So ya danganta da kai in wanne kake so. In pixel ga nan, idan mita ne gashi nan. So misali za mu ce 2480, za mu ce width kenan. Width 2480, 2480. Sai mu ƙara dubawa mu ga height kuma 3508, 3508, 3508, 3508. Sai mu danna OK. So kun ga faɗin abin design ɗin namu ya ƙaru, ba kamar da ba, kamar yadda yake, kun ga. So kun ga wannan shine yadda ake ɗaukowa size ko kuma ake saka size, ko kuma ka zo nan ka danna wannan hamburger ɗin, sai ka zaɓi abin da kake so, square ne, sai ka danna OK. Kun ga abin zai baku, zai fi sauƙi. Idan babu shi kuma shine za ka tafi can a me yake da suna Google, sai ka ɗauko, sai ka zo ka yi abin da za ka yi. A taƙaice kenan ɓangaren size. Idan YouTube thumbnail ne ma, za ka danna ka ce OK. So wannan ya kamata mu mai da hankali ƙwarai da gaske a kansa, saboda abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi amfani da shi, saboda yana nuna professionality ɗinka. So nan kuma misali nan wajen kana so ka ɗauko image ne na cikin, akwai wasu image da suke da su. So ga su nan na a cikin Pixel Lab ɗin, so za ka yi amfani da su, za ka yi haka, sai ka yi amfani da shi idan kana so kenan. Nan kuma da kuke gani kamar ka ɗauko hoto ne daga gallery, yadda muka yi dai wancan ya kasance a matsayin background ɗinmu. Sai mu danna OK, kun ga ya zama background ɗinmu, shi kenan. Sai kuma from camera, wannan duka ya ba abu ne da ake amfani da shi sosai ba. Sai abu na gaba, wannan wajen shine wajen importing na sticker, importing from gallery. Wannan drawing ne, wannan kamar wannan plus button ɗin, duka abunsu ne a wannan waje. Misali kamar wannan, kana so ka bi shape ɗin wannan, ka bi shape ɗin wani rubutu ne, so ko kuma wani drawing ko designing. So za ka yi amfani da wannan abu a wajen bin abun daki daki, daki daki, daki daki, haka abin yake da. So wannan a taƙaice kenan yadda ake amfani da free Bezier ɗin nan. So sai kuma abu na ƙarshe ko kuma na kusa da ƙarshe shine amfani da zoom. Amfani da zoom, misali kana so ka yi zoom ɗin abun ka gan shi sosai da sosai. Ƙarshen sa shine 500, a 100% kuma shine ƙaramin sa. So gashi nan yadda in kana so ka yi, ka taɓa yanzu, to in za ka ga in za ka taɓa ba zai yi amfani ba, to sai ka ƙara danna wannan kan plus ɗin ya ɗauke, to sannan ne za ka yi amfani, ko ka daddanna ba zai taɓu ba. Amma yanzu idan ka yi haka, To kana abun nan, kana tattaɓa, za ka ga abun ne, rubutun ne, abun ne yake motsawa, ba wai rubutun ba. So in kuma kana so ka mai shi 100% ne, za ka danna kawai, shi kenan. Sai abu na wannan mai muhimmanci shine grid. Wato zan yi bayani akan grid, zan yi bidiyo akan grid sabida muhimmancinsa. Sai kuma wannan waje kamar layer kenan. Misali ace muna da rubututtuka kala kala ko kuma elements kala kala ne. Misali wannan mun ɗauko shi haka, ko kuma mu ɗauko hoto from gallery. Idan muka ɗauko hotonmu, misali wannan ya kasance a cikin gallery, a cikin app nan ɗinmu, app ɗinmu, ko kuma so kun ga ya rufe bayan wannan rubutun. So in kana so wannan rubutun ya zama a saman wannan abar, sai ka yi haka, sai ka danna wannan waje da kuke gani, wannan layer ɗin kenan, sai ka yi haka, sai ka danne, sai ka dawo da shi ƙasan wannan rubutun. Za ku ga rubutun yanzu sun hau sama. Ko kuma kana so ɗaya ya kasance a ƙasa, ɗaya kuma ya kasance a sama. So kun ga sai kuyi haka. Kun ga ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. To shine amfanin wannan layer ɗin. So ina ga yanzu mun kammala a introduction na abun nan na PixelLab complete. Za mu shiga kuma a fara yin design ɗin in sha Allahu.